Akwai sulhu da aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutanen Makka, ana cewa sulhul Hudaybiya. A wannan daga bayan wannan akwai mata da suka rinka hijira daga Makka zuwa Madina. To me matsayin wannan matan? Da dama suna da mazaje a Makka kafurai, kuma sun ƙaura, sun musulunta, sun koma Madina. Ana ganewa, mushriki ne a garin Makka, matarsa sai ta musulunta, shi ba musulunta ba. Ta yi hijira daga Makka sai ta koma Madina, ta kai kanta gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar da kowa musulunta yake yi. Suka je masallaci aka karɓe su. To meye matsayin aurensu da wayancan mazajen? Kuma yanzu idan an karɓe su, ya za a yi da su? To shine Allah fayyace mana cikin wannan aya. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kuka imani, idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin, idan mata mu'minai suka taho daga Makka, suka yi hijira, suka zo gare ku, famtahinuhunna, to ku musu jarabawa, ku musu interview, ku tambaye su me yasa suka yi hijira daga Makka suka baro mazajensu suka zo Madina. A tambaye su a ji mai kawo su. Za su ce sun musulunta, sun zo don su musulunta ne, sun zo za su musulunta. Ta aka ce a musu jarabawa, a sa su rantsuwa, sai sun rantse da Allah akan sun zo ne don su yi musulunci na gaskiya, sun zo ne don su musulunci na gaskiya, ba kawai sun gudu daga gari ba ne sun bar mazajensu sun zo Madina. Ba za a bar su haka ba. Idan aka ɗaura musu aure da mutanen Madina musulmai, me zai faru idan mijinta kuma ya taho daga Makka ya zo ya biyo sawun matar shi? Akwai rigima ko babu? Ina Allah ce kar a yi abin a cikin rigima. Idan mace ta musulunta, to ba ita ba mijinta mushriki. Na farko auren ya mutu, ko da ya zo ya biyo bayanta, sai a ce tunda matarka ta musulunta, to a musulunci, ƙa'idar musulunci, aurenka da ita ya mutu, ba kai ba ita. Shi na alamar hakiki cewa a musu wannan interview, su yi rantsuwa cewa wallahi za su musulunta ne saboda Allah. Su ne kada yake musu wannan. Kirista idan ta zo ta musulunta a yau, ba sai ta yi rantsuwa ba. Da Yahudiya idan ta zo ta musulunta a yau, ba sai su yi rantsuwa ba. Amma mushrika mai bautar gunki idan ta zo ta musulunta, sai ta yi rantsuwa. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kun fahimci lalle ne sun shiga musulunci ne domin Allah, Allah ya ce fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kada ku mai da su Makka, sai ku koma gurin mazajenku. Ya za ki bar mijinki a Makka ki ce kin zo kin musulunta? Ba a yin haka nan. Ta musulunta kuma a kore ta, ta koma kuma cikin dangin da wanda ba musulmai ba. Kuma ko yanzu muna samun irin wannan matsalan aiko, yarinya ta zo ta musulunta, danginta ba musulmai ba ne, ta zo ta musulunta, to mu ba za mu riƙe ta ba. Idan muka ce ta koma cikin danginta, ai an cutar da ita, ai ba a taimake ta akan musuluncinta ba. Yana da haɗari, mu mun jefa kanmu a cikin haɗari a gurin Allah. Amma bisa tsarin ƙasar da ake zaune.
Bisa tsarin ƙasar da ake zaune, da ƙasar musulunci ne wata ta musulunta, to musulunci ne zai kare ta. Amma ƙasa irin ta Najeriya da aka ɗauka duk ɗaya muke, to kaga harka ce ja, sai an shiga da lauyoyi, an yi wane ne, an yi wane ne, an duba shekarunta, ai ta isa ta musulunta ko bata isa ba. A Najeriya idan mutum yaro bai kai shekara 18 ba, bai isa musulunta ba yi, ko kuwa ne bai isa musulunta ba. A nan ne idan ya musulunta ya kawo kansa ga musulmai, to ba abin da za a yan wansu za su iya yi. A nan kana da lauya zai iya zuwa ya tsaya masa, a ce shekarunka nawa? Shekara 18. A ce to kun gani ko ya isa musulunta, ya mallaki hankalin kansa. Amma shekara ƙasa da 18 sai a ce ina, yana kuka ko tana kuka, za a mai da hannun iyayenta. Amma Madina garin musulmai ne, musulunci yake jagoranci da hukunci a garin Madina. Saboda haka musulunci ne zai magana da su kafirai din, gwamnati da gwamnati kenan, gwamnatin musulunci da gwamnatin kafurci. To shi ne Allah maɗaukaki yake cewa fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kada ku mai da su wajen kafirai. La hunna hillun lahum, bai halatta a mai da su a gare su ba. Wala hum yahilluna lahunna, saboda bai halatta mijinta kafiri mushriki ya sake riƙe ta a matsayin matarsa ba. Ita ba daman kuma ta zauna ƙarƙashin mushriki. Musan ba aure tsakanin musulmi da mushriki ko ba zama yi magana, amma akwai aure tsakanin musulmi da ahalin kitabi. Za a iya auren Yahudiya, za a iya auren Kirista, amma ba za a iya auren pagan ba, ba za a iya auren idol worshiper ba, ba aure tsakaninsu. To su mutanen Makka masu bautar gumaka ne, kaga ba aure tsakaninsu da matansu ɗin da suka musulunta. Me za a yi? Ya ce wa atuhum ma anfaqu, sai a tambayi mijinsu na Makka mushriki, a ce to ga mataka nan ta musulunta, menene ka kashe a kanta na sadaki? Saboda haka sai magana sai a bashi, gwamnatin musulunci sai ta biya shi fansa, gwamnatin musulunci ta biya shi fansa. Ana ganewa? Sai gwamnati ta biya shi, saboda haka sai koma. To idan aka biya mijin baya, ka mushriki ya koma, to yanzu kuma suna iya auren musulmai yan uwansu. Da Allah ka zaga ka sama amirin zai sama nan ya ce ma wasu yaran na sauko da Allah. Musulmai kuma suna iya auren su. Wala junaha alaikum an tankihuhunna, babu laifi ko ku aure su, sai ku ba da sadaki. Idza ataytumuhunna ujurahunna, idan ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakin su. Yanzu sun bar mijinsu na baya, sun bar mijinsu na baya, yanzu a ɗaura musu aure da sabon miji, wato musulmi kenan. An gane wannan? Ana fahimta? Yawwa, an raba ta da mijinta na baya mushriki, yanzu ta yi samu bazawari daga cikin musulmai, saboda haka zai ba da sadaki a ɗaura musu aure. Wala tumsiku bi isamil kawafiri, amma kar ku riƙe mata don sun musulunta kawai ku kama su, wato ku aure su ku ba sadaki, ba ku warware da mijin baya ba, sai an warware da mijin baya. In ba haka ba akwai sauran fitina aiko, akwai sauran fitina.
Musamman su matan a wannan zamani suna da wani abu da yawa, sai ka samu a mace a Makka, idan mijinta ya bata mata rai, sai da sai bari ma ka gani, zan gwada maka, Madina ma zan tafi, Madina ma zan tafi musulunta, in aure musulmi. A wannan ai tsokana ce ko? To kaga duk da aka masa irin wannan, ai akwai abu a ran shi, akwai abu a ran shi, zai iya zuwa ya tada fitina. To shi sa aka ce a warware tukunna, a warware, ba sai haddasa wata fitina ba. Was'alu ma anfaqtum, idan matan Madina ne suka bar musulunci suka koma cikin kafirci, to sai ku nemi haƙƙinku, don ta yi wa samu haka. Ba lalle ba ne kawai a ce abin nan mushrikai ne suke ba suna musulunta. A iya samun tsautsayi, musulmiya ita ma kuma ta kafurta. Kuma ko yanzu ana samu aiko kashi 99 ko da 8 masu musulunta daga kiristoci ne suke musulunta, amma ana samun ɗan abin da ba za a rasa ba, 2 cikin 100 wanda musulmi zai kafurta saboda wata mata da za a bashi ko wani aiki da za a samu masa. Kaga idan sun samu irin wannan, sai a ta nuna shi former musulmi, former musulmi, ya iya karanta Fatiha, ya iya karanta sura, amma yanzu ba musulmi ba ne shi. Ya zo an masa training, ya zama fasto, ya ga yana cin abinci, hankalinsa a kwance. Na taɓa gama da irin wannan a wani asibiti a Kano. Na raka wata mahaifiyarmu asibitin ido, ya samu wani fasto ya tara su, wai kafin a ba su magani sai an musu wa'azi. Na leka na ganta, na ji, "Hajiya, ki fito, ai wannan ba naku ba ne." To da ya gama, a shirya jin haushi na, sai fito ya ce, "Kai wannan matashin, na barka da Allah, ya za ana wa'azi ka zo kana fitar da mutane?" Ce ba ta ce wa'azinka bai shafe ta ba. Sai ja ni gefe ɗaya muka zauna, yana bani tarihi, wai ai shi ma da musulmi ne, ai ya kafurta, yanzu gashi yana jin daɗi, an siya masa mota, an yi wane ne. Yake gaya mun. Nace, "To ka nuna baka san musuluncin ba san da kake musuluncin. Da ka karanta suratul Zukhruf, da ka san baka da wayo. Dan an sa maka mota, an duniyar gaba ɗaya ba aka baka, an cuce ka ne. Ka koma ka karanta suratul Zukhruf, za ka dawo." To ko ya dawo ko bai dawo ban sani ba. Ana samun musulmi ya kafurta jefi jefi. To shine Allah shi kuma matanku musulmai idan suka kafurta suka koma Makka, to kuma ku ce su biya ku haƙƙinku. Idan nasu suka musulunta, ku biya su haƙƙinsu. Ba sai a zauna lafiya ba? Allah ya ce zalika hukumullah, wannan shine hukuncin Allah. Ya hukumu bainakum, da yake muku hukunci a tsakaninku. Wallahu alimun Hakim.